Suna Aliyu ɗan Abubakar Barde daga garin Gwoza, wato kenan a jihar Borno State. Ina magana ne ba kan komai ba illa akan abin da ya shafi garinmu, wato garinmu Gwoza Local Government. Akan yanayin wani abubuwan da yake tafiya, gaskiya mu ba ma gane mishi. Ba ma gane mishi, ya za mu yi mu san abin tafiyan shi hakan yake. Wai sai a ɗauke mu kamar ba mu san komai ba ne, ko kuma a'a dai kawai a nuna mana mun san kai dai business ake mana ko menene ba mu sani ba. Shine mu muna so a gaya mana su waye ne Boko Haram. Su waye ne Boko Haram kuma su waye ne waɗanda suka san su aka bar su. Me yasa har yanzu ba za a bar mu shiga ƙauyenmu ba? Har yanzu wai sauran muna takama akan tafiya wai sai da sojoji. Sojojin mu wasu wuraren ba sa shiga. Wai sai har yanzu kuma ana kuka akan maganar yunwa, abinci babu a Najeriya. Waye bai san irin noman da muke a cikin Borno State ba? Waye bai san noman da muke a Gwoza ba? Muna noma sosai a Gwoza, wanda abincin Gwoza kaɗai kaɗai kawai abincin da za a fidda shi a garin Gwoza ya isa ya ciyar da jiha ɗaya a Najeriya ko jiha biyu, wadda cikin shekara ɗaya kashi na sai sun ci shi. Duk idan aka ci abinci ya fito daga Borno, ina muke? Cikin Gwoza ne. To a gaya mana, Gwoza ba a noma, Damboa ba a noma, Bama ba a noma, Konduga ba a noma. A bar su magana su Monguno, su Baga, su Kala Balge, duk sauran wayannan local government ba a noma. Wai sai a zo ana maganar yunwa yunwa. To idan har ana so a kawo ƙarshen yunwa a Najeriya, to a sake mu mu samu mu fara zuwa noma. Sannan kuma maganar aiki, mun san shugaban ƙasa yana da ƙoƙari, yana ƙoƙari, yana iya daidai ƙoƙarinsa, haka kuma gwamnan garin yana iya ƙoƙarinsa. Sai dai amma abin da har yanzu ba a gane ba shine har yanzu ba a san ina ne za a yi samu, ya za a yi a samu lafiyan a garin ba. Ba a san wace irin mataki ya kamata a ɗauka ba. Idan a ce an san matakin da za a ɗauka, da tuntuni an ɗauke shi. Wace irin mataki ya kamata a ɗauka? Ita dutsen garin Gwoza ba wuri ne wanda kowa zai san wurin ba. Ba lalle ba ne kai ka sani, ba lalle ba ne wani ya sani. Wanda za su san wurin shine waɗanda suka yi rayuwa a wurin. To me yasa ba za a kira mu, mu 'yan garin mu shiga ba? Wallahi ba ma tsoron kowa wai don a ce mu shiga garin dutsen garinmu. Duk mayaƙan ma mun 'yan garinmu ne, in har suna kata mayakan cewa su 'yan Gwoza ne, sun san kan dutsen garin, to mu ma mun sani. Ba inda ba za mu shiga ba. Babu inda ba mu sani a cikin dutsen garin Gwoza ba. Ko sako lungu, akwai wurin da dai idan har soja ne, muddin dai ba ɗan garin ba ne, ko an tura shi ciki wallahi sai dai a kashe shi. A kashe shi, bai san hanyar ba, bai san wurin ba, saboda bai saba hawa ba. To amma mu muka san komi, za mu iya zuwa kuma mu je mu tankare su, mu yi duk abin da ya kama. Sabida mu muka san wuraren. Akwai wani wurin da a cikin dutsen Gwoza wadda idan har kai aka ce ma ka shiga wurin, ko da tocila ne sai an haɗa ka da aiki. Ba za ka iya ba saboda ba ka san wurin ba. Dole ne ka shiga ciki, ka shiga ciki, ka shiga ciki, ka shiga ciki. Kamar gina shi aka yi. Allah da ikonsa kenan. To amma mu muna shiga wurin. Har wasan ɓuya muke a ciki saboda ni kamin na girma ba wurin wasa na kamar saman dutse. Saboda haka waye zai nuna mun wani wuri a cikin garin da ni na girma a cikin shi, na san wurin? Babu shi. Shawara ɗaya nake ba wa gwamnati, idan za ta yi yaƙi da Boko Haram, in ta shirya, idan a shirye take, to ta samu ta ɗeba 'yan gari, sannan kuma a yi yaƙi da 'yan gari, 'yan garin su taimaka musu saboda su samu su ƙwace musu 'yanci ko kuma su ƙwace 'yancin kansu. A kira mu, mu 'yan gari, da a ce a lokacin da aka fara ɗeba Civilian JTF, da aka ce a yi amfani da Civilian JTF ɗin nan a ba su makamai kamar yadda aka ba su a yanzu. A ce to an ba su command, kar a ce soja shi sai sun jira command daga wurin soja kamin za su aikata. Kawai a ce musu su ma suna da wannan nasu, suna da babban su wanda zai yi control ɗinsu, commander su kenan zai control nasu, su je su je su yi kaza, su yi su yi haka, shi kenan. Wallahi da wani abu da ya daɗe da ɓacewa. To amma ba a yin hakan. Ko a ce su Civilian JTF za su yi, sai sojoji su dakatar da su. Why? Me yasa za a dakatar da su?
Su 'yan gari ne, suna su kallo garin su a samu lafiya, lami lafiya, amma ba a bar su ba. To ya za su yi? Shawara nake ba da, ba umarni ba. Idan ana so a gwada bin abin da na faɗa, insha Allahu wannan abun shine zai zamo alheri ga ma duniya gaba ɗaya. Domin duk inda ana so a kyashe fitina, dole ne sai an haɗa shi da 'yan gari. Saboda da 'yan gari ake cin gari, kuma haka kuma idan gari zai samu lafiya, dole sai an haɗa da 'yan gari. Wassalamu alaikum.